Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa zai furta kashi na 22. Misalin ƙarfe 12 suka ƙaraso, abin mamaki ba kuɗi kawai suka kawo na neman aure ba, har da alawa da goro da biskit. Bayan an gama gaisawa aka ci abinci aka ƙara gaggaisawa, kowa ya gabatar da kansa. Iyayen Anwar biyu ne, ɗaya ƙanin mamansa, ɗaya kuma aminin mahaifinsa ne. Sai wasu dangin babansa daga ƙauye saboda baya son da yawa a san abin da yake ciki kamar yadda Hajiya ta gargaɗe shi. Dadi na gefe ƙaninsa ya fara magana. Alhamdulillah, mun ji daɗin kasancewa da ku a yau, ya Allah ya sa wannan ya zama alkhairi gare mu baki ɗaya. Mu ne da jin daɗi, haƙiƙa Hamza ya kawo mu gida na mutunci masu karamci. Allah ya sa wannan yarinya ta yi hali irin na iyayenta. Duk aka amsa da amin. Ga kaya mun kawo na neman aure da kuɗi 200,000. Ya Allah ya sa mu ga ranar da za mu taru haka da sunan ɗauruwar aurensu. Aka ce amin. Alhamdulillah, Dadi ya katse shi. Duk aka kalle shi da sauri. Kamar yadda na yanke shawara ni da mahaifiyar yarinyar nan da danginmu, ina ga a wannan haɗuwar mun isa mu shaida aure, saboda haka na yanke shawarar waɗannan kuɗin za mu karɓe su ne matsayin sadaki. Goron kuma a ba kowa ya shaida amma bisa ga sharaɗi. Ba na son yaran nan su san haka har sai bayan sun kammala karatu tukunna. Masha Allah, masha Allah. Duk falon ya ɗauka, nan da nan aka fara shirin ɗaurin aure. Kowa aure kowa ya bada wakili. Cikin mintuna da ba su fi 20 ba aka ce Fatiha. Falon ya ɗauki surutai, kowa sai fara'a yake yi da murna. Alhaji Hassan ya kalli Dadi ya ce, ranka ya daɗe. Ina neman afuwa amma zan yi tambaya. Cike da fara'a ya ce, bismillah Alhaji. Bismillah, kowa ma na jin ka. Akan ɗaurin auren nan ne, a gaskiya kaina ya ɗaure. Ban taɓa ganin irin wannan ba. Mun zo neman aure ne ba sanya baiko ba. Jin magana ya kawo mu, amma kwatsam kar karɓi ɗaya kaya da kuɗi a matsayin kayan aure da sadaki. Dan Allah me yasa ka yanke wannan hukunci kuma ka saka sharaɗin baka son yaran su sani? Ya ƙara faɗaɗa murmushi kafin ya fara magana yana kallon Alhaji Muhammad Tambuwal. Kaga maganar ka ta fito na wataƙila su buƙaci dogon bayani ko? Duk suka yi ‘yar dariya, ya mai da kallonsa ga Alhaji Hassan yana magana cikin nutsuwa. Abin da ke faruwa a gaskiya rawar kan Anwar ya yi yawa. Tun asalin tura Bilkisu karatu Dutsen ma na kai ta tare da masu tsaronta ba tare da ta sani ba. Na baza security sosai akan sanar da ni duk wani movement ɗinta. Lokacin da suka fara takun saƙa ita da Anwar, na sanya aka min bincike a kansa. Ashe babu wanda ma ya san yaron shine Bishara. Shaidar da ya samu ya sanya ban ɗauki mataki a kansa ba, saboda na ji cewa yana da halin ko in kula gadara, yana kuma da son addini. Bayan mun kai mata ziyara na haɗu da shi, sai na ga fuskar yaron kamar na san sa. Kwatsam kuwa taron da kamfaninsa ya yi a Lagos na gan shi a Daily Trust. Boye-boyen da ya ringa yi ma Bilkisu ya sa na ba shi dama, amma a gaskiya zafinsa ya yi yawa. Daga baya muka gane kishi ne. Yana da rawar kai musamman idan yana tare da ita. Ga ƙuruciya, ga giyar so da giyar kuɗi. Kun ga komai zai iya faruwa. Shi yasa na yanke shawarar kawai mu ɗaura musu aure yanda komai ya kai hannu ya taɓa ta, yanzu hankalinmu ba zai tashi ba, matarsa ce. Dalilin da yasa bana so a faɗa musu shine matuƙar ya ji matarsa ce yanzu tabbas ba zai bar ta a nan gidan ba. Kuma a gaskiya ba mu shirya aurar da ita yanzu ba, abin ya zo mana kwatsam babu yanda za mu yi. Na biyu, wallahi sai ya mata ciki ko ta halin ƙaƙa, duk da ba haramun ba ne ba, amma ga al'ada irin tamu ta Hausawa hakan zai fi dacewa idan ta tare a gidansa, kuma gashi wuri ɗaya suke karatu. Zahiri, in ji Alhaji Hassan. Yauwa, to shi yasa na ce mu ƙyale su har sai sun gama makaranta sannan tunda saura shekara ɗaya. Amma wani hanzari ba gudu ba, Alhaji Muhammad ya faɗa. Da aka mayar da hankali wurinsa. A sanar da yarinyar domin ta san cewa akwai hukuncin aure a kanta. Ka san yaran yanzu, kuma tabbas kun san cewa shaiɗanu yanzu za su yi ta kunno kai. A faɗa mata sannan a ja mata kunne a sanar da ita implication na faɗa wa Alhaji Hamza ita abin da zai ba ruwa. Kuma fa kowa ya faɗa yana girgiza kai. Kenan idan mun fahimce ku Anwar ɗin ne kawai za a ɓoye mawa. Haka ya kamata gaskiya, Dadi ya faɗa. Haka ya kamata gaskiya, Dadi ya faɗa. Masha Allah hakan yayi, amma dole mu sanar da Hajiya, na tabbatar ba za ta bari ya sani ba. Duk da yana da kyau, duk suka faɗa lokaci guda. Na aka kasa komai aka ba su nasu aka masu 19 ta arziki, suka tafi suna murna. Tafi suke suna al'ajabin dattakon waɗannan mutane. Abin ya matuƙar burge su. Alhaji Hassan ya sha alwashin shi ma zai ma ‘yarsa irin wannan gatan da tsare mutunci. Tana kwance duk ta tashi tana jin jikinta wani iri, babu ƙwari. Ga kasala ga yawan faɗuwar gaba. Ta yi lamo wayarta ta yi ƙara. Ta yi shiru don ta san shi ne kawai zuciyarta a yau. Na jin haushinsa kaɗan kaɗan. Ga naci ya dinga kira ba arziki ta ɗaga. Hello, ta faɗa a hankali. Ke yunwa nake ji fa, ki yi min faten dankalin nan da kika yi min last week. Kamar ta kurma ihu, shi duniya bai da wata damuwa sai ta abinci.
Kin ji? Ya faɗa da ƙarfi. Na ji. Ya ɗan yi ƙasa da murya, zan samu gasassar kaza. Lokacin ne ta ɗan yi murmushi ta lissafo, ka lissafo kawai abin da za a maka yanzu za ka fara sa ni zan samu kaza, sai ka lissafo 10 ma. Ya kyarkace da dariya, sai meat pie da ɗanyen buns, amma kada ki cika min yaji irin wancan, kin ji ko? Na ji, sai me? Ya murmushi, sai ki kwalliya sosai ki sa gyale, banda wannan ɗan iskan zan zo don ba ma zai san zan fita ba. Ta ce hmm. Ya na cikin yi la'asar ko an fara fargaba ne? Ta galla ma wayar harara, fargaban me? Ya ƙara dariya ya ce wallahi ban san an mako min harara ba. Ta murmushi, hmm, kai dai ka sani, ke ma kin sani kilbabba kawai. Anwar na kallon ki amma kina wani sharewa irin ba sosai ɗin nan ba. Ta kyarkace da dariya, kai Anwar, Allah ya shirya ka. Hubbi zaki ce ba gidajiya, ke wallahi kina abu kamar wata 'yar ƙauyen Kunus. Ta murmushi kawai. Ya kasa da murya, ki dan canza min suna mana sweetheart. Kai wallahi zan ajiye wayar nan. Ya ƙara ƙyarƙyacewa da dariya, ya ce ya haƙuri, na yi shiru. Ta zumbure baki. Yaushe za mu fita yawo cikin gari? Ana wannan coronavirus ɗin za ka fita yawo? Ke ban son unnecessary excuse. Cutar ce unnecessary? Ya ja guntun tsoki. Ko? Amigo, mu je please. Anwar, kana so a sanya ni a labarai ko? Ya yi murmushi. To mu je Shoprite, na san kin fi son can. Ki bari an jima zan baki labarin abin da ya faru ranar da na ganki a Shoprite ɗin nan na ɓuya. Ta zaro ido, ka ganni? Ya yi dariya, eh. Faɗa min yanzu. Ki bari sai na zo, yanzu nake so. Ya yi murmushi. Kin tuna ranar da kika tarar da securities a bakin ƙofa kika yi ta faɗa a baku wuri? Ta zaro ido, ba mun yi waya lokacin ba? Ina kallon ki ai ni ne a wurin. Inna lillahi. Ranar ne na biyo ki har gida na ga address ɗinki. Na shiga uku, kin fita uku. Ya faɗa yana dariya. Yau zan baki labarai kala-kala idan na zo, kin ji ko? Tom, ta faɗa a hankali. Sai na zo ko? Ok, ta latse. Daddy bai samu damar shiga gida ba sai 5 saura. Suna falon sama ita da Momi ya shigo, ta miƙe, Daddy oyoyo. Bilkisu, me kike da dahuwa kuma? Na ji gidan duk ya hargitse da ƙamshi. Momi ta yi karab tana dariya, aikin Anwar ne. Ya murmushi, da alama kin gaji uwarki wurin kula da miji. Magana ta makale, yayi saurin canza babi da kallon Momi. Mu je na ganki. Ya juya zuwa ɗaki. Suna shiga ta kalle shi, har an ɗaura? I, amma fa sun kawo shawara. Ta me fa? Ya zauna bakin gado, sun ce a sanar da Bilkisu kuma a yi reason with them. Kin ga yarinyar ce karama, kada ta je tana janyo ma kanta bala'i ba tare da ta san akwai sharaɗin aure a kanta ba. Kin ga mu Allah zai kama da laifin rashin sanar da ita tunda bata sani ba. Za ta firgice, gara a yi shiru. Ba wani firgici, kar ki nuna kin san kin sani, ni zan mata magana da kaina. Me zai hana kamar da ita nan Gwagwalada ta ƙarasa? Biyo ta zai yi, wallahi Anwar ba zai yarda ba. Shikenan, yanzu goben za mu tafi Sokoto? I, ke za ki yi gaba, zan biyo ki bayan kwana 2 tare da Bilkisu. Shikenan, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amin. Bisa bike ya zo yau. Ƙarar ya sanya ta fito da sauri ta leƙa ta taga daidai yana cire helmet. Ƙananan kaya ne jikinsa, ya ajiye helmet ɗin ya saka facing cap. Momi, zo ki ga Anwar yau a bike ya zo. Ta yi murmushi. Daga race ya wuto nan ɗin ko? Race kuma? Eh, kin manta da marece idan mun fita muna haɗuwa da su da yawa, yaran ministers, president da su Anwar ɗin. Wai su ne? Hada shi kenan. Gashi kin ga alama. Za ta ƙara magana ta ce ki je tun kafin ya neme ki, ta haye sama abinta. Yana tsaye bakin ƙofar ta ƙaraso, ba za ka shigo daga ciki ba kai tsaye. Ta juya ciki ya biyo bayan ta, kin yi wa Momi magana zan ɗauke ki mu je yawo? Ta mishi banza har suka zauna bisa dining, kin ji ko? Ta ce a'a, ba za mu fita mu ba saboda kada na gudu da ke. Ta ɗan kalle shi. Yanzu fa wannan maganar na iya haddasa matsala. Kin ji? Ka ci abinci mana. Ya janyo plate gabansa, zan ci amma ki bani amsa. Ta yi shiru, ko na tambaye ta da kaina. Ta kalle shi da sauri. Ya murmushi, Allah kuwa. Ya kamata kana da kawaici fa, akan ki fa bani da shi. Gara ma ki sani. Za mu je. Kai, wai kai me ya sanya ka fiye naci ne? Saboda na turo da maganar auren. Neman aurenki. Ka bari sai nan gaba mana. Family na sun ji daɗin zuwa gidan nan fa. Suna ta min addu'a da murnar na dace da mata insha Allah. Ta ce hmm. Yayi dariya, Allah kuwa an karrama su. Mood ɗinsu ya kasa ɓoye haka, amma sun dawo da wasu kaya da goro, wai namu ne. Haka ake yi? Kai ni ban sani ba da Allah. Ya kyarkace da dariya, ke wannan kunya fa dole ki ajiye ta gefe kin ji? Ta galla mishi harara. Ya ƙara yin dariya, wannan hararar ban san lokacin da za a daina ta ba, ko kuwa salon kallon love ɗin naki kenan haka. Sai kawai ta murmushi tare da doka guntun tsoki. Kai dai ka sani, ke ma kin sani ai. Duk suka yi dariya. Hajiya na son ganin ki, duk ta rikice. Na aika mata da hotunan ki, wai bata yarda ba, za ku yi video call. Ina ka samu hotuna na?
A wayarki na ɗauka lokacin da na tafi da ita, kin tuna? Ta galla mashi harara, tun lokacin abin da ke ranka kenan? Ya ƙirƙice da dariya, me yake raina? Ta yi mishi banza. Ya ɗan gyara zama ya lunƙuma yambal baki, kin san fa tun ranar da kika raba kuɗin da jahilin nan ya baki a class, zuciyata ta bani na samu matar aure. Ta ƙara galla mashi harara. Ya yi murmushi, me yasa wai ranar baki gardama ba kika bani kuɗin? Ta ce, anya ba tun tsiwar farko kin kamu da suna ba? Ta ɗauki robar ruwa ta miƙe kawai ya taso bowl ɗin yambal ɗin a hannu da sauri yana dariya. Zo ki ɗauko meat pie ɗin idan kin gaji da tebul ɗin. Ni ma fa na fi son zama ƙasa. Ya zauna bisa kafet ya miƙe ƙafa. Ta ɗauko ita ma ta zauna ɗan nesa da shi kaɗan suna kallon juna. Ya kalle ta ce, kamar irin amarya da angon nan ko? Ta galla mashi harara. Ya yi murmushi, ɗan matso nan, kin mun nisa gaskiya. Ta ɗan matsa kaɗan, kada ta ja kuma ya kamo ta. Ina son wannan rigar, na kika saye ta? Momi ta siyo min Dubai. Ok, me yasa ba za ki min kwalliya da waɗanda na kawo miki ba? Ko kina jin kunya? Ta yi murmushi kawai, don Allah ki saka. Waye telan ki? Mace ce, can cikin area 8 ne shagon yake. Ki ɗebo kayan da za ki kai ɗinki gobe idan mun fita mu biya, kin ji ko? Ni fa ba zan bi ka ba. Ya kalle ta, dalili? Ta yi shiru. Kina jin nauyin tambayar momi ko? Ta yi shiru. Shikenan, yanzu za ki iya magana da Hajiya? Ta ɗan yi ƙasa da kai tana murmushi. Ni dai ka jira ba yau ba. Ya ƙura mata ido, anya ba sauri zan yi a ɗaura mana aure ba? Ta ɗago da ƙarfi, ya mai da bayansa jikin kujera ya ɗan kwanta. Yes, saboda kunyar ki ta yi yawa gaskiya. Gara kawai na kawar da ita da wuri don za ki rinƙa takura ni. Yar tsiyewa ma an daina man sai uwar harara. Kai za ka ƙara samun karatun? Wa ya faɗa miki aure na hana karatu? Ta harare shi, yanzu ma kana neman kisan kai, ina ga da aure kuma? Ya yi murmushi, ko yanzu ma niƙab zan siya miki. Masu yawa, ba shegen da zai kuma ganin wannan beauty face ɗin ba. Ta zaro ido, niƙab? Ƙwarai kuwa, ta zumburo baki. Ya ɗan yi dariya tashi zaune, ko kin fi son kullum ana tashin hankali? Ta yi shiru, ya ga kamar ranta ya ɓaci. Ya kira sunanta a hankali, kin ji haushi ko? A wannan tsananin ke bana so. Kana abu kamar wanda bai yarda da ni ba kullum. Ya yi murmushi, wallahi na yarda da ke. To me yasa kake da takura? Saboda ina son ki. Ta kalle shi da sauri, wato duk lokacin da yake cewa saboda ya yi shiru, abin da baya son faɗa kenan. Kin gane ai yanzu ko? Ta ɗan harare shi kawai, ya ƙirƙace da dariya ce, Bilkisu H Bishara. Ta ƙara galla mashi harara. Sai 10:30 ya bar gidan. Tana shiga ta tarar da Daddy falon yana kallon news. Ta wuce sum sum sum. Zanen Bilkisu. Cikin jin kunya ta ƙaraso ta zauna ƙasa. Anwar ɗin ya tafi? Eh, da alama zai yi kula sosai ko? Ta yi shiru tana sinne kai. Sai dai shi ɗin ya fiye damuwa ko? Ta ƙara yin shiru tana murmushi. Ya gode iyayensa kamar yadda na umarta. Hakan ya nuna tabbas son ke ke yi da gaskiya. Amma kina ganin zaman ku makaranta yanzu a haka ba zai takura ki ba, ya yi affecting karatun ki ba, Bilkisu? Ni ma ina tunanin haka, Daddy, saboda yana da rigima sosai. Na sani. Ko mu yi wata shawara ni da ke, ba za ki faɗa wa Momi ba? I Daddy, ta faɗa da sauri. Kin ga tashin hankalin baya shakkar kowa. Kada ya je wata rana fa. Ba fata ake yi ba, ya yi aika-aika ko? Ta ɗaga kai. Ko in sa iyayensa su dawo na ɗaura miki aure da shi cikin sirri ba tare da ya sani ba. Ta zaro ido cikin firgici za ta magana, ya ce, jira ki ji dabarata. Ba za mu yarda ya sani ba. Dalili kuwa shine irin damukar da yake miki tabbas yanzu zai ƙara sake salo. Kin ga hakan akwai haramci. Amma idan akwai aure, ko hannunki ya taɓa, ga Allah babu laifi. Iyaka ki ci gaba da nuna mishi baki so har a samu ku gama. Kin gane ai ko? Ta ɗaga kai. Ko da wasa kada ki faɗa wa kowa, kin ji ko? Ta ce to. Yanzu mu bi wannan shawarar, ta yi ko? Ta ɗaga kai, yauwa to ungo. Ya miƙa mata kuɗi, sadakinki ne, ɗazun kafin su tafi an riga an ɗaura miki. Kuɗin suka faɗi sai kyarma kyaf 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 take. Ya ba ta labarin duk yadda aka yi, sannan ya ci gaba da lallashinta har ta daina zub da hawaye. A matsayinsa na uba na gari ya faɗa mata sharuɗɗan aure don ta kiyaye. Tana shiga ɗaki ta faɗa kan gado ta rushe da wani irin kuka mai tsuma rai. Anwar kuwa na shawo kwana ya haska Sadiq can nesa bisa wani dakali, da alama waya ce yake yi. Ko gida bai shiga ba, masu gadi suka buɗe gate da sauri security suka fito. Ya sauka ya ce su shiga da shi ciki, ya koma. Yana sando a hankali na fa gurin da ya hasko Sadiq. Zaune yake ya bada baya yana waya. Ya ɗaga hannu zai bashi tsoro, sai kawai ji na cewa, wallahi tallahi baba, an ɗaura mashi aure yau. Ya koma ya tsaya tare da rungume hannu. Hajiya ke faɗa min, amma ba sa son Anwar ɗin ya sani. Gabansa ya bada dam ya ci gaba da cewa, wallahi kuɗin neman aure suka kai. Shine mahaifin yarinyar kawai ya ce sun isa shaida aure aka ɗaura. Wallahi kuwa, amin amin. I bana tunanin yarinyar ta sani gaskiya. A yanda aka ce mahaifin yarinyar ne ya ce lallai sai an ɗaura auren saboda rawar kan Anwar yayi yawa. I sai dai mun dawo ɗin. Amma dan Allah baba, kada ka faɗa ma kowa, babu wanda ya san haka. Amin ya rabbi. Ya miƙe ya juyo, juyowar da zai yi suka haɗa ido da Anwar ɗin cikin wata irin yanayi na razana, ya firgita sosai, ya yi baya da sauri. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mai fa nake muku fatan alkhairi.